Jihar Kano, Allah ya jarrabe mu da samun wannan cuta ta zazzaɓin Lassa, amma alhamdulillahi an samu damar killace ta. Abin da ya faru ranar 28 ga watan da ta wuce, watan Janairu, wata baturiya daga Faransa ta zo wacce take taimaka mana wajen ayyuka na ƙungiyar da ake kira Medecins Sans Frontières, ta zo aiki. Bayan sati guda da zuwan ta Najeriya, sai ta fara zazzaɓi da ciwon jiki. Ta je asibiti aka bata magani. Bayan kwana 3 ta fahimci kamar cutar tata tana ƙaruwa, don har ta fara zubar da jini. Sai ta je wani babban asibiti na kuɗi da ake kira KMC a nan Kano. Cikin hikimar Ubangiji, a ranar kuma sai Allah ya karɓe ta. Da suka ɗauki gawar aka kai ta Aminu Kano don a sa ta a mortuary. Daga nan washe gari aka sanar da mu cewa akwai wata mace da ta mutu kuma ta fara zub da jini. To tunda Allah ya ƙaddara a asibiti ne, sai muka buƙaci ko sun ɗauki jininta wanda za a yi gwaji. Suka ce mana sun ɗauka. Muka karɓi wannan jini muka kai shi ɗakin gwaje-gwaje. Kafin sakamako ya fito, tunda likitoci ne suke zargin cutar, sai muka ɗauki abin da mahimmanci, muka fara binciken suwa da suwa ta yi hulɗa da su. Bayan kwana 2 sakamakon result ɗinta ya fito cewa tana da wannan cuta. A cikin bincike da muke yi, mun gano akwai wani likita da ya je ɗakin gwaji, shi ma ya kai jininsa. Sai muka nemi wannan likita, sai ya zamana kuma shi ma wannan likita sun yi mu'amala da wannan mata a asibitin da ke Unguwa Uku. Sannan likitan nan yana asibitin Minjibir Kunya. Saboda haka jami'an mu suka je Kunya, suka gana da shi, suka yi mar tambayoyi. A nan ne suka gano cewa wataƙila ya duba wata mara lafiya da yake zargi, domin kafin wannan lokacin shi ma an ɗau jinin shi, amma a wannan lokacin gwaji ya nuna bai da wannan cuta. Saboda haka sai ya zo Unguwa Uku suka yi aiki da wannan mata. Ganin cewa likita ne shi kuma yana zargin wannan cuta, sai muka killace shi a nan Minjibir, muka ɗauki jininsa shi ma muka zo. Shi ma bayan kwana guda jinin sai ya nuna cewa shi ma yana da wannan cuta. Kaga muna da mutum biyu kenan. Baya ga shi, sai muka samu labarin wata mata ita ma da ta je wannan Unguwa Uku a cikin tsarin bincike da muke yi. Ita ma mun ɗauki jininta, sai muka samu daga baya ita ma tana da shi. A taƙaice dai, waƴannan mutane biyu sun yi mu'amala da mutum 62 a tsakanin ƙananan hukumomi biyar a nan jihar Kano. A cikin mutum 62n nan, sai muke ganin mutum 25 ta yiwu suna da haɗarin kamuwa da wannan cuta. A waƴannan mutum 25 mun ɗauki jininsu a jiya, mutum 10 daga cikinsu sakamako ya fito cewa alhamdulillahi ba su da wata matsala, domin dama ba su nuna ko alamun zazzaɓi ko wani abu, don mun ba su magunguna, mun ba su kuma thermometer, wato na'urar gwajin ɗumamar jiki, don mu ga ko da akwai zazzaɓi da su ba su fahimta ba. Yau kuma kafin shigowar nan taku, sauran ragowar mutum 12 su ma sakamakon su ya fito, su ma alhamdulillahi ba su da wannan cuta. To kaga kenan a cikin mutum 62 da suka yi mu'amala, muka zaro 25 da muke tunanin suna cikin haɗari. A cikin 25 ɗin nan kuma mutum uku su ne suke da wannan cuta. Ɗaya Allah ya karɓi kayansa, biyu suna nan mun killace. Ɗaya mun killace ta a asibitin Malam Aminu Kano, shi kuma na Minjibir yanzu mun ɗauke shi mun kai shi 'Yar Gaya inda ake killace mutane.
Kamar ita wannan mata, a nan kuke zargin ta kamu da wannan ciwo ne ko kuma da shi ta shigo?
To, a tsari na bincike, ba ma zargin mu bai karkata da yawa akan cewa ta shigo da cutar daga Faransa ba. Mun fi zargin cewa wataƙila mutumin da yake a Minjibir, ƙila tunda shi kafin ya ganta ya yi wani tunanin ya ga wata mara lafiya da yake ganin ta ɗauke, muna tunanin haka. Yanzu mun je mun samu wata mara lafiya mun killace, an ɗau samfurinta na jini, sannan mun tura jami'an mu sun shiga ƙauyuka, ana samun haɗin kai masarauta da su ita ƙaramar hukuma domin a wayar da kan ƙauyuka da suke Minjibir don su sanar da mu duk wani abu da ba su fahimta ba. Sannan Ministry of Environment, wato hukumar muhalli, ita ma za mu gayyace ta, za mu je ƙauyukan nan, duk za a ba da maganin da za a kashe ɓeraye, domin ita wannan cuta ɓeraye ne suke kawo ta. So muna son duk ƙauyukan da ke kewaye da inda muke zargi ɗin nan a je a baza magani domin a kashe ɓerayen da ke wannan guri.
Wani lokacin ana ganin kamar wannan hukuma ba ta saurin sakin bayanai idan an samu zarge-zarge na masu kamuwa da irin wannan ciwo. Kamar me yake janyo haka?
To, ita wannan hukuma ita kaɗai ce tilo a wannan jiha da Allah ya ɗaura mata nauyin tantancewa da kuma ba da sahihan bayanai akan cututtuka. Ita wannan hukuma kaga ba zai yiwu ta ɗauki bayanin da bata tabbatar da shi ta tantance ta sanarwa da al'umma ba. Saboda misali, wannan baiwar Allah da muka je muka karɓi sakamakon, muka karɓi jininta, mun kai ɗakin gwaje-gwaje, sai bayan kwana 2 sakamako ya fito. Ba za ka iya sanarwa ka ce kai tabbas cuta kaza ba ce sai in sakamako da yake yana da tabbas ya fito. Saboda haka duk bayanan da wannan hukuma za ta bayar bayanai ne na gaskiya sahihai. Shi kuma duk abin da za ka tantance shi, ai sai ka tabbatar da shi kafin ka sanar.
Alamomin wannan cuta.
To, alamomin wannan cuta da farko sukan fara ne da kamar alamar zazzaɓi mai zafi, zaka ji ciwon jiki, ciwon nama. Idan abin yayi nisa sai ka ga mutum yana fitar da jini daga gaɓoɓi. Saboda haka duk wanda ya samu zazzaɓi mai zafi, musamman idan ya yi mu'amala da wanda yake zargi, ko kuma zazzaɓin da kake ganin kai da kanka ka sha mar magani bai ba, to da Allah a garzaya a tuntuɓe mu ko a je asibiti mafi kusa.